Dadiro rashi ya yi ma oba. Ko rashin
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Allah, wa ke magana?
Ina magana da Awisu ne.
Da Awis kake magana.
To, alhamdulillah.
Mijina ne ya zo ya gani? Kana suna?
Ni fa ban san ta ba, ban taba ganin ta ba.
Ashe har za ka iya manta da ni don ka ganna a cikin irin wannan halin? Kana tunanin za ka manta da ni? Za ka gaya ma duniya cewa ni ba matarka ba kenan saboda ka ganna a haka?
Awisu.
Ya kuke so ku mayar da ni wani mahaukaci ne wanda bai san abin da yake ciki ba? Yarinyar nan ban taba sanin ta ba, ban taba ganin ta ba. Ta ya za a yi ku zo kuma kuna danganta ta da ni, ya kuna cewa wai matata ce?
Awisu, da kaga wannan yarinyar da kake faɗa, ni ma ban san ta ba, ban taba ganin ta ba. Ɗauko ta aka yi aka kawo ta asibiti na. Kan te na ga complimentary card ɗinka. A nan na samu number ka, na ɗauka na kira ta. Kuma ba abin da yarinyar nan take ambato ban.
To kaga wani abu da ya ƙara ɗaure min kai, a ina ta samu complimentary card ɗina?
To ai abin da ya kamata ni da kai mu duba kenan. Ni yanzu Awisu ina so ka bani haɗin biyu da dutse ɗaya. Kaga yarinyar nan tana da matsanancin typhoid a cikin. Kuma typhoid ɗin nan zai iya sa ta dinga irin wayannan abubuwan da take. Abin da nake so da kai, ka taimaka min mu samo lafiyar yarinyar nan na farko kenan. Na biyu kuma ka nuna kai mijinta ne. Idan ka nuna kai mijinta ne, daga nan zaka gano yadda aka yi ta samu complimentary card ɗinka.
Idan mata aure ce.
Kaga, na san da wannan, amma wannan abun fa idan muka samu lafiyar yarinyar nan, wallahi jihadi kai.
To a guje.
Yanzu tashi.
To a hankali.
Matata. Yawwa, ga mijinki ya dawo.
Wai suna?
To ya aka yi ne, amaryata?
Ta zan ganka?
To yanzu dai abin da yake faruwa shine, faɗa min menene sunan ki, amarya?
Yanzu dan ka gani a cikin irin wannan halin shine kake so ka gaya ma duniya cewa ni ba matarka ba ce?
A'a, ki yi haƙuri, yanzu dai ki gaya min ko?
Fatima Awaisu. Fatima Awaisu. Fatima Awaisu.
Fatima Awaisu. Tafi ki bar miji.
To ba dan baka nan ba ne sa nake ta ihu.
A'a, ki daina dariya, kin ga asibiti ne nan, saboda kar ki dame.
Kai.
Allah, ki daina ihu, asibiti ne kar.
Ka dawo mana.
Hello?
Awaisu, gaskiya baka da kirki. Jiya ka tafi ka mu da yarinyar sai faman kiran sunan ka. Ka san ban yi bacci ba, ita ma ba ta yi bacci ba.
Kai doctor, kar ka mayar da ni wani mahaukaci ba. Akan me zaka dinga gaya min wani na tafi na bakku? Me ruwa na da ita? Duk abin da kake buƙata na maka na maka. Kai hambari na aka fi ban ce kuma ba, yanzu kana nufin kuma in dawo asibitin same ka kenan ba ni da abin yi ne?
Kai, dakata Awaisu. Dan ka ga ina kiran wayar ka shine kake so ka gaya min magana. To bari ka jin gaya maka, kiran wayar ka yanzu na fara. Sai dai duk matakin da zaka ɗauka ka ɗauka a daren nan.
Kai doctor, bari in gaya ma, karan bana shi ke maganin zoman bana. Kar ka yadda ka ce za ka buɗe min ido. Wallahi in na zo asibitin nan za mu yi kace-kace da kai.
To ko gwamma kai haka ma, gwamma ya haka. Wa alhamdulillah. Baba, baba, wannan shine Awisin nan da nake gaya muku wanda yarku take yawan ambatan su. Wa'annan kuma su ne iyayen Fatima. Baba, daman ni taimako nake. Tun daga ku gashi, ni Ya ƙare.
Awaisu. Dan Allah ka taimake mu. Ka riƙa ziyartar yarinyar nan ko za a samu a ceto rayuwarta. Dan Allah, dan Annabi. Wallahi ita kadai ita ce muka haifa. Ka taimake mu, Awaisu.
Ka taimake mu, wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Baba, ba wai naki ba ne, baba, ba wai naki ba ne, amma abin da yake damuna, ni fa ban san yan nan taku ba, ban taɓa ganin ta ba, kuma tana cewa ita matata ce.
Awaisu, ka taimake mu, ka dubi rahamar Allah. Dan Allah ka taimake mu.
Ka taimaka don girman Allah, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Sunanka take ambata.
Gaskiya fa kin auna arziki, saboda kin ga wannan likitan ce min yayi wannan ciwon da ya same ki, irin wannan typhoid din kusan ɗaya yake da hauka ba, don mutum ba zai taɓa cewa ba hauka ba ne fa in ba wai ya sani ba.
Awaisu kenan. Babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Don a rayuwa ba ƙaramin taimako na kai ba. Allah Ubangiji ya ji kan.
Na gode, amma ya kamata a ce a canjo wata riga. Kin ga fa su mama ya kamata su ɗauko wata riga. Kin ga za su gidan ma da na bi na ɗauko.
Assalamu alaikum. Malam Awaisu. Na gajiya. Ya mai jiki kuma? Ai jiki ya warware. Allah ya taimaka kuma da ƙoƙarinka da lokacinka da ka ba mu, Allah ya ba mu sa'a, baiwa Allah nan ta samu lafiya. Kuma insha Allah gobe ma ina ganin za mu iya sallamar ta. Eh, saboda haka kai ma mun sallame ka, za ka iya tafiya.
Wa, wai ni?
Eh.
Kin yarda tafi? To, ai ni doctor sai na ga abin da ya ture wa buzu na kaga tare za ka sallame mu ni da ita. Tare za mu je gidansu, ga gidan kaga na dinga zuwa muna gaisa, ko ba haka ba ne?
To, amma mutanen nan da abin dariya kuke. To shikenan. Allah ya bar zumunci.
Fati, akwai tambayar da nake so in miki kuma ina so ki gaya min gaskiya.
Insha Allah zan gaya maka gaskiyar magana.
Kin ga akwai abin da ya faru tsakanina da ke kuma na ɗan kiɗime aka shi ne nake so ki warware min kaina.
Ka faɗa min kuma menene, insha Allah zan gaya maka gaskiya.
Kin ga ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Amma da ke da likitan nan kun nemi taimako na kuma na taimake ki a lokacin da kike buƙata. To fuskar ki takan nuna min kamar na san ki ko na taɓa haɗuwa da ke, amma ina ta rasa a ina a hakan ta faru.
Haka ne, tun daga ran da ka kusanci rayuwata, wasu suka zo za su min rashin mutunci a wurin.
Bani, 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 bani. Okay. Sai ka kwatan kana da ƙarfi.
To akwai complimentary card ɗinka da ya faɗi, akwai address ɗinka a ciki da number waya.
Allah na zo gidan ku ko ruwa ba za ki kawo min ba.
To ai kai ɗin ne da gaggawa, ai da sai ka tsaya in shigar da kai cikin gida ma gabaki ɗaya.
A ke dai kawai ki ce ba kya so in sha faru, ba kya so in sha ruwan gidan ku na gora.
Kai dai ka cika tsokana, to mu shiga ka sha.
Na shiga zan sha, kin yarda?
Kaman zai iya.
To zan shiga. Ai kunyar baba nake.
Ni na riga na sani ai.
Allah.
Mhm.
Yadda kike ƙara kyau.
Allah.
Ai ki ɗauke ni a direba kawai. Hello Fati. Lafiya kika kira ni da daddare haka?
Lafiya ƙalau. Daman na kasa bacci.
Ba ɗazu muka rabu ba ne?
Eh, amma kamar alƙawari gobe za ka zo da sassafe.
Eh, na miki alƙawari amma gaskiya ba da sassafe.
Maza zo riƙe ni, soyayyar ki ita ce tsakani. Zan riƙe ma amana duk rintsi, ba mai raba mana soyayya. Ni da Fati, Fatima. Ni da Fati, Fatima mun yi alƙawari, za mu yi aure inda kin riƙe sirrin mana soyayya.
Ni ce Fati, Fatima mun yi alƙawari. Zami yi aure inda mun riƙe sirrin mu a soyayya.
Da fari soyayyar girma zan yi gunki idikin ban dama. Taho wuri na da alantarwa ta zamani ta kun girma. Ni da ke mai alkunya, zo na sanya ki a hanya. Inda so da amana Fati babu mai raba soyayya. Fatima, ni da Fati.
Marhaban da zuwan sarki, zuciya ta da masauki.
Ni da Fati.
Zaɓe ni zan maka rana, dan san karen ya kwana. Abban ya ce in zan je gidanka zan je ni da gara.
Wayo.
Ka ji mai sona, zo ka sharan kukana.
Ni da Fati alƙawarin ba wanda zai raba soyayya.
Ni ce Fati, alƙawarin mu ba wanda zai raba soyayya.
Ni da Fati, Fatima mun yi alƙawari, za mu yi aure inda kin riƙe sirrin mana soyayya. Fatima, ni da Fati, da za ki mini alfarma, ma'ana ki ɗan ban dama. Da za na sanya wuƙa na ciro zuciya na baki a dama, hallinki mai alfarma.
A'a na san kana sona, kuma ranka na ƙuna.
Daga na ga wani yana kallon ki sai in ji raina ana soya. Fatima, ni da Fati.
Mafarki nake yi na zama matar kana ma hidima. Mun samu damar sa masa sunan Islama na girma. Kwan a tashi har ya girma. Ya samu tarbiyya ta gari ni da kai muka yi masa fama. Allah ya bar mana soyayya.
Fatima, ni da Fati. Ni da Fati, Fatima mun yi alƙawari, za mu yi aure inda kin riƙe sirrin mana soyayya.
Ni ce Fati, Fatima mun yi alƙawari. Zami yi aure inda mun riƙe sirrin mu a soyayya.
Ni da Fati, Fatima mun yi alƙawari, za mu yi aure inda kin riƙe sirrin mana soyayya.
Na baka ita. Abinda nake so kawai ka turo magabatanka a zuwa gabatar da komai. A yi ta ƙare.
Na gode.
Yawwa.
Kuma zan wuce shi ne na ce ga ɗan wani saƙo.
A a a a ka bashi, wallahi ko ka fito da shi ba za mu karɓa ba. Dan halal baya manta abin da aka masa na alheri a baya. Dan haka kar ka damu.
To shikenan, na gode.
Yawwa.
Na gode, na gode.
Allah ya albarka.
Sai an jima.
Allah ya albarka. Da gajiya.
Idan na kalle ki sai wani abu ya dinga faɗo min, sai abin yana bani mamaki.
Me kenan?
Kamar yadda yanzu a ce babban mace kamar ki kalan manya malam, amma ta faɗa soyayya da ɗan ƙanƙanin saurayi kamar ni.
Ai da ma haka Allah yake abin shi a koda yaushe. Saboda haka ni ina tunanin ma ya kamata mu fara maganan auren mu.
Aure? Ai ke ce kike delay, ai ni gaba ɗaya ni abu ready, ba shi yasa na je na gaishe da su baba ba. In ba haka ma sai in je in ga. Ya na ga kin ɓata rai, ko dai na miki laifi ne?
Awaisu, baka min laifin komai ba. Sai dai akwai abubuwan da na yi ne wani babban laifi wanda nake tunanin kar ka zo ka guje ni.
Laifi in guje ki kamar yaya?
Saboda ina tunanin laifin da na yi a gaskiya Allah bai taɓa iya yafe min ba.
Ai duk laifin da kika yi idan dai ba shirka ba ne, ni na tabbatar da cewa Allah zai yafe miki. Allah baya so ka haɗa shi da wani. Ka yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine Allah, Annabi Muhammadu manzansa ne. Idan kika yi wannan to duk wani laifi mai sauƙi ne. Annadamatu alama fata, in kai nadama har ka tuba ka tabbatar da cewa ba za ka sake ba, to Allah zai yafe mu. Kuma na san ba shirka kika yi ba ko? Amma yanzu ki gaya min me kika yi sai in sani saboda in baki shawara.
Ina ta kira kina ji na saboda Allah?
Na baba, me kika ce?
Ga tsintsiya ki shara na wanki wanki fa ne kina zaune kina kallo na.
Haba baba. Ai ni a gani na na wuce shara a cikin gidan nan ko?
Kin wuce shara. Ni mahaifiyarki a matsayina na mahaifiyarki. In sha wahalar ɗaukan cikinki, in goya ki a bayana, ki shekara 7 kina tafiya sannan ni zan dafa miki abinci in yi miki wanke wanke. Shara ma ni zan yi.
Baba kenan. To ni a ganina na yi girman da zan ce na wuce shara da wanke wanke da ɗiban ruwa a cikin gidan nan. Da girma na tun ina karama nake abu ɗaya, a ce har yanzu ina kan shara da wanke wanke da ɗiban ruwa? Haba baba, dinga ɗaga min ƙafa a cikin gidan nan mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirya.
Eh, zan wuce.
To, Allah ba da sa'a. Allah ya tsare. Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare. Sai ka dawo.
Yawwa.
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 Haba baba. Shikenan? Dan ke kika haife ni a cikin gidan nan? Sai ka ce ni kadai ce a cikin gidan nan fi sabilillah a dinga takura min ana cewa sai na fito da mijin aure. Wai babu wannan mijin.
Fadima, wallahi ni ban yi wa iyayena rashin kunya. Gashi yanzu ke kina mun. To Allah ya shirye ki, addu'an da zan miki kenan.
Baba fa ni ba rashin kunya na miki ba. Gaskiya nake gaya fa. Gaskiya wannan mijin fa ni zan kawo shi kuma shi zai kawo kanshi, za a dinga magana miji kullum kullum a dinga ci.
Fati, abin da nake so da ke, ina so miki nasiha ne. Ina so in nuna miki matsayin iyaye akan 'ya'yansu.
Uwa ba kishiya bace, kuma uwa ba ƙawa bace. Duk kuɗin da zaki, babu ranar da zaki ɗauki kuɗi ki ce bari in je in siyo uwa, wallahi ba za ki wannan kuɗin ba har abada. Saboda haka Fati, ina so ki kiyaye hakkin iyaye akan ƴaƴansu. An yi wa Annabi tambaya, sanda ya ambaci uwa sau uku, sannan ya ambaci uba. Da haka ki kiyaye.
Abba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Dan Allah ka yafe mu, kai haƙuri.
A ba ni ne zaki ba haƙuri ba, ki je ki samu mahaifiyarki ki ba ta haƙuri. Abinda nake so da ke kenan. Dan haka zaki je da kafarki ki durƙusa a gabanta ki ba ta haƙuri ta yafe miki idan kina so ki gama da duniya lafiya. Da kuma tarbiyya mu ci dama shi na dawo. Zan wuce. Yau.
Amma insha Allah ba zan ƙara kwatanta haka ba, dan girman Allah ki haƙuri baba.
Tashi tashi, na yafe miki Fadima. Na yafe miki duniya wa lahira, kar irin haka ta sake faruwa. Ki fito da mijin aure.
Insha Allah baba. In Allah ya yarda zan fito da mijin da zan aura. Insha Allah.
To Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka.
Wato banda abinki, mahaifiyarki ce wannan ba. Yanzu da mutuwa za ta taho gadan-gadan ta tunkaro ki, wallahi ture ki za ta ita ta shiga. Ba ki taɓa jin labarin wata za ta mutu a mota ta turo ɗanta ita ta je ta mutu ba? Kuma kin nemi ga ta yafe miki, ta yafe miki. Shi kuma wanda aka ce ki fito da shi, yanzu kin misan ɗin shi, ni ba gani ba ko ban fi shi ba ne? Eh?
Haka ne, na yarda da maganarka, amma har yanzu zuciyata bata gama gamsuwa ba.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Abin da zan gaya miki guda ɗaya nan shine, inda za ki san tarihin rayuwata, to ni ne abin tausaya, saboda ni ba ni da wanda ma zan je in samu in roƙa gafara.
Sweetheart, daman a tsakaninmu akwai wani abin ɓoye-ɓoye ne? Ai gani ne a tunanina ni da kai ba wani abin da zan ɓoye maka, kai ma ba abin da za ka ɓoye min.
Haka ne.
Ina za ki da kuma? Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. Kanan ki fita mota ta buge ki jaza bala'i. Wallahi ba nan ɗin da ke tsakanin da ke ba, da na sake ki na huta da wannan.
Salamu alaikum.
Ɗan makaranta.
Baba ya kai ne.
Lafiya, an zai lafiya.
Ya gida, ya ƙoƙari. Mom, ki gaya min abin da yake faruwa. Ga ɗanki guda ɗaya tamkar da dubu ya zo wanda zai iya share miki hawaye. Me yake faruwa?
Je tabbas ta ɗaya tamkar da goma wuce in gaya ma.
Inda za a
Gama karatun ka, ka yi bautar ƙasa, zan sanar da kai abin da yake faruwa. Shekara 27 da suka wuce, bayan haihuwarka na gamu da matsala wanda idan ta tashi mun sai na rasa hankalina. Na yi na yi mahaifinka in nema min magani, ya ƙi, sai idan abin ya tashi sai ya ɗauko Dr. Idris ya zo ya rinƙa yi min allura.
Amma mama, ina dawowa hutu, amma baki taɓa gaya min kuma kin ce ya nemo likita ya miki allura. To ai kin ce baya nema miki magani, nan kin ce ya nemo likita ya miki allura, da wanne zan yi amfani kenan?
Yawwa, wai ba ni da hankali, allurar mahaukata yake min.
To ke mahaukaciya ce?
Haka ice.
Amma me yasa baki taɓa gaya min ba mama?
Abin da yasa ban gaya maka ba saboda kar in kasa maka hankalinka. Kana karatu. Idan na gaya maka za ka shiga damuwa, shi sa ban sanar da kai ba.
Hello abokina. Dala Ka gane gidan da ka sauke ni. Kai ka san eh nan ne gidanmu. Dan Allah ka taimaka mana ka ɗan zo da ɗan kayan gwaje-gwajen ka, mahaifiyata ce ba ta lafiya, ina son ka ɗan gwada min ita. A ka shigo kawai ko kuma ka min waya sai in shigo da kai. To na gode.
Ban ma gaya maka sauran ba ne.
Ina jin ki.
A kowane lokaci ya tashi sai ya mun dukan tsiya. Duka ya sa a ɗaɗɗaure ni. Idan ya samu labarin za ka zo sai ya sa a kunce ni. Ba wannan ba ne ma ya fi ɗaga min hankali, furucin da ike yi. Kullum ya tashi duka na sai ya rinƙa gaya min Allah da shi zai yi ajali na, wai zai kashe.
Idan shi ne ajalinki, ni kuma ni ne ajalinsa.
Kana hauka ne? Mahaifin naka, kar in ƙara jin irin wannan maganar a bakinka.
Mama, ki yi haƙuri da magana da zan gaya miki. Ba zan taɓa iya zama ina rayuwa a duniyar nan ana wulaƙanta ki ba. Saboda ina so ki sani cewa duk duniya babu wanda ya ɗawainiya da ni ya sha wahala a kaina kamar ki. Ke ce kika ɗauki cikina, kika zauna da shi na tsawon wata 9 da kwana 9. Ruwan da kike sha shi nake sha nake rayuwa. Abincin da kike ci shi nake ci nake rayuwa. Kin yi dakona a wuyanki har na shekara 1.5 ko shekara 2 kafin kika yaye ni. Mama, ba zan taɓa iya jurewa ba. Ba zan taɓa iya ganin wanda zai wulaƙanta ki a duniyar nan na rabu da shi ba, ko waye shi. Saboda Allah ma ya fito da shi a cikin Alkur'aninsa mai girma, inda yake cewa wat karramna bani Adama. Yaya Allah zai karrama ɗan adam wani ya wulaƙanta sa? Ba ni da abin da zan biya ki da ya wuce in gayyato miki farin ciki. Saboda haka wallahi tallahi idan baba bai daina ba, ba zan daina ba. In baba bai janye akan wulaƙanta ki ba, ni ba zan janye ba. Saboda haka wallahi tallahi yanzu ma zan je in same shi.
Awaisu, Awaisu.
Baba, na zo wajen ka ne. Baba, ina son tambaye ka. Baba, menene amfanin soyayya da kake kai da mahaifiyata tun tana budurwa? Ka aure ta ba takura maka aka yi ba, don kana son ta. Amma baka da abokiyar kyara sai wannan matar. Baka da abokiyar cin mutunci sai wannan matar. Baka da abokiyar wulaƙantawa sai wannan matar. Haba baba, menene amfanin son da kake min bayan baka son mahaifiyata? Baba, ina son in roƙe ka arziki. Ina so in roƙe ka dan Allah, dan darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baba, ina son zaman lafiya ya ci gaba da kasancewa a gidan nan kamar yadda na san shi. Hanya ɗaya ce za ta sa wannan zaman lafiya ya ci gaba. Shi ne mahaifiyata ta rayu kamar yadda kowace mace take rayuwa a gidan mijinta. Ma'ana ta rayu cikin kwanciyar hankali, babu kyara, babu tsangwama, babu wulaƙantawa. Wallahi baba, ba zan taɓa iya jurewa idan har na ga mahaifiyata a cikin ɗaya daga cikin wannan abubuwan ba.
Hajiya, amma yanzu ya kike ji a jikin naki?
A yanzu dai bana jin komai. Sai dai idan abin ya tashi min ne, nakan rasa tunanina.
Okay. Amma haihuwarki nawa ne a rayuwa?
Haihuwa na ɗaya ne.
Okay. So bayan kin haifu ne kika samu wannan matsalan ko kuma tun kafin ki haihu?
A'a, bayan na haihu ne.
Kar ka damu. Ba ciwon hauka ba ne yake damun Hajiya. Akwai wani gyambo ne a cikin mahaifanta wanda duk lokacin da ta fama shi sai ya ringa tsikaranta. In ba amma bayani ba, ba za ka taɓa fahimta cewa ba ciwon hauka ba ne. Amma akwai maganin da zan bata da kuma allurai da zan mata. In Allah ya so ya yarda ba zai ƙara tashi mata ba. Saboda wannan ciwo ne mai hatsari sosai. Wasu matan yakan hallaka su, wasu kuma yakan sa su daina haihuwa kwata-kwata, kamar yadda yanzu ya yi wa Hajiya.
Mama, na gaya miki cewa ki kwantar da hankalinki, wannan abokiya tare muka yi karatu, komai zai daidaita. Ki kwantar da hankalinki.
Ai gaskiya ni na gode wa Allah, na gode ma likitan nan. Domin tun da ya min wannan jinyar har yanzu ciwon nan bai ƙara tashi ba, amma ka san fa da akai akai ike tashi.
Ai kin san ilo ne shi kuma medicine ne, saboda kin san shi senior na ne a makaranta kuma one of the best student ne a makarantar mu. Ya akwai wahala. Ya na ji kaman hayaniya a ciki.
To dama kin ji an cire miki haukan ne an dawo da shi kan yata. To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Sai an da mata da lafiyarta. Ita ma so ke kashe ta kamar da ki kashe mahaifiyarta, wallahi ba zan yadda ba.
Gaskiya baba, bai kamata ka dinga irin wannan maganar ba. Wannan wace irin magana ce? Ya kamata ka tsaya ka yi magana, amma ina ruwanta da haukarta?
Mahaifinka na magana kana magana, kan ƙara ji.
To amma ya kamata a yi abin da ya kamata.
Imin shiru. Mu kira na likitan a waya.
Hello doctor. Kofar gemu dan Allah shigo. To ba da wa alaikum salam, shigo. Wallahi kaga abin da
Ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni. Wannan so. Ka sake ni.
Typhoid ne mata.
Ka sake ni.
Akasari dama idan ya haka yakan sa su san baki. Inda a ce tun farko ne ta fara da an ba ta wani magani ko an yana ba zai kai ga haka ba. Amma ba wai hauka ba ne. Amma yanzu za mu je da kai, akwai magani da za mu karɓo. Sannan mu zo mu na mata wani allura, in Allah ya yarda da ta yi bacci ta tashi shi Eh, amma ba wai hauka ba ne.
Je mu je ba da. Mu je ba da.
To Hajiya Sani.
To wallahi kin auna arziki. Wallahi da ba zan yadda ba. A'a, dakata. Ba na so ki bata wannan ruwan. Washin ruwan goron gidan na ya kare ne?
Ya ƙare, wannan ma mai kyau ne ai Alhaji.
To ban je so mata wani a shago, kuma ina miki gargaɗin cewa ba na so ta sake cin komai daga gare ki. Kina ji na ko?
Ko rashin kuɗi ko na sallah. Kai an lafiya ya.
Wallahi tun da ba ku bani ruwa ba, za ku ga.
Tsaya, tsaya.
Walida! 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 Ke?
Me ka mata?
Wallahi mama ban mata komai ba. Na rantse da Allah ban mata komai ba.
Ina kira min likitan kan nan.
To. Mama, wallahi duk lambobin shi a kashi.
Bi je ka kira shi a gida.
To mama.
Walida.
Me kika mata?
Ba abin da na mata. Wayo Allah na wayo! Wayo Allah na wayo Allah na wayo!
Mama! Baba, mama, walida! La ilaha illa.
To fa, amma kana nufin jami'an tsaro ba su neme ka ba kenan?
Sun neme ni mana, amma bari ki ji yadda muka yi da su.
Za ka ji da
Allah ya bada lada.
Allah ya ƙara mu.
Awaisu, muna so mu ganka.
To, a babu damuwa. A ba ku wannan.
Sunana Inspector Rabiu daga nan police station na Tuduwada tare da Umar Kubra Hafsat. Mun zo ne mu yi maka wurinsu tambayoyi game da rasuwa na mahaifiyanka da mahaifinka da na kanwanka. Amma har yanzu na ga mutane suna zuwa suna yi maka gaisuwa. Shine na yanke shawara cewa nan da kwana 7 za mu dawo kuma zo mu yi maka wasu tambayoyi game da rasuwarsu.
Ɗan sandan Najeriya ke. Magana ta gaskiya, ban taɓa tunanin akwai abin da zai bani dariya bayan rasuwar mahaifiyata da ƙanwata, sai gashi 'yan sandan Najeriya sun bani dariya. Amma babu damuwa, Allah ya kai mu nan da kwana 7, ina sauraro.
Wannan ba abun dariya ba ne. Akwai wasu dalilikan da ya sa muka zo mu maka waɗannan bayanai.
Sai mun zo.
Allah ya ƙara.
To, mun tafi.
Wallahi lafiya ƙalau. 'Yan sanda ne suke saboda su mun tambaya, amma sai nan da kwana 7.
Akan me kuma?
To, ba sani ba, sai mun ji ai daga gare su ko?
Mala Awaisu, ina fata ka san irin magana da muka zo maka da ita.
Na sani.
Da gaske ba zai yiwu a ce mutum mai hankali ya kashe babansa da babansa da kanwansa. Amma ina so ka fahimtar da ni da hukumar 'yan sanda da baki ɗaya game da wasu abubuwa da suka faru da kuma muka gani a lokacin da muka zo su maka ka dawo. Lokacin da abu ya faru, kana ina?
Ƙanwata ba ta da lafiya, shine mamana ta aike ni je asibiti na kira doctor.
Amma da muka shigo ba mu tar da wani doctor a wurin ba. Shin ya aka yi haka?
Eh, da na je asibitin ban same shi ba, kuma na kira lambar shi, lambar shi ba ta tafiya. Shine na yi sauri mu zo mu ɗauke ta don mu yi rushin mu koma asibiti saboda mamana tana ta mun waya in yi sauri mu.
A can baya waye na cikin su yake nemi ya kashe?
Ɗan sandan Najeriya ke. Gaskiya ba zan taɓa sani ba saboda ni ban taɓa zama da iyayena tun da na gama primary school har na gama jami'a. Saboda haka ba zan san waye yake nufin kashe wani a cikinsu.
Ni a ganina kamar babanka ne ya nemi ya kashe ta, sannan kuma ita ta nemi ta kare kanta, ko kuma ita ta nemi ta kashe shi, shi kuma ya nemi ya kare kanta. Amma yarinyar da ta mutu ba, domin akwai alamar sukan flask a wuyanta.
Ni ba zan iya sani ba saboda abin da na sani shigowa kawai na gansu cikin jini. Tun daga lokacin ni ban ƙara sani ba.
A gani na za ka iya same shi yana ƙoƙari ya kashe ta, sannan kuma ka nemi ka taimaka mata. Shi yasa babanka shi ma ya rasu a yayin da kake ƙoƙari ka taimaka wa mahaifiyarka. Wannan wukan akwai alamar cewa wukan da ke hannun babanka sakawa a kai mutum zai iya soke ma kanshi wuka.
Ni iya abin da na sani kenan ofisa, kuma in kana ganin kamar na ma ƙarya, kana da dama ka kai ni kotu. Ni kuma ina da dama in kare kaina kuma in nema haƙƙina, in nema ɓata min suna da kai.
Na fara ganin alamar cewa tambayoyin da muke yi maka ya fara rushe. Amma ka yi haƙuri. Abin da ya sa kuma muka kira ka nan, muka samu privacy da a wajen maganar namu, mun ga mutane suna ta shigowa gidan har yanzu ana kawo maka gaisuwa. Shi ya sa muka kira ka domin mu samu maka sirri. Amma tun da farko mun ce a kawo maka abin da za ka sha. Kuma ka ce ba za ka sha.
Ina azumi.
Azumi. To ai kuma ba Litinin ba kuma yau ma Alhamis.
A'a, ka gane? Na sha azumi, na sha azumi da Ramadan ne shi ne. Tun da na dawo daga law school, 'yan sanda ba su ƙara nema na ba.
Ai 'yan sanda ba za su taɓa daina neman ka ba kuwa.
Kamar ya kuma ba za su kuma nema na ba?
Saboda kai mai laifi ne.
Yes.
Yes.
Bismillah, zauna. Wannan file ɗin case ne muhimmi a cikinsa. Na zaɓi in baka wannan case ɗin ka yi shi ba don komai ba illa saboda yarda da na yi da kai. I know you are very competent. Sannan kana da dama ka yi amfani da duk wani resources available ka ga cewa ka yi pushing wannan case ɗin. Shi suspect ɗin lawyer ne. Na tsaya na bi track ɗinsa da komai da komai. Na gane cewa he's a baby lawyer amma very intelligent. Sannan kuma ya yi graduating daga University ɗin Sokoto. So that means akwai challenge babba a gabanmu. Amma na san cewa za ka iya handling case ɗin. Akai-akai kuma za mu riƙa magana da kai. Duk development da aka samu a case ɗin ka sanar da ni. And I'll follow up, zan baka shawarwari akan abin da za ka yi. Ka ji ko?
Okay, sir.
DSP, I need results.
Morning, sir. Case file da na kawo maka na wannan case ɗin da muke yi na criminal conspiracy and culpable homicide ne wanda ya involve na Awaisu. Sir, a iya inda bincike mai tsaya yanzu, jiya mun zauna da shi kuma yana ce mana zai tafi law school kwanan nan. Kuma a inda muka tsaya yanzu ba mu samu fact ko evidence na kan shi game da wannan case ba.
What nonsense. Wannan ai maganar banza kake gaya mu. Amma babu komai. Duk inda ya je na san ba zai daɗe ba zai dawo. Na ga you are too lazy. Zan riƙe wannan files da kaina zan yi bincike a kai.
Permission to carry on. Thank you, sir.
Haba, wannan ma ai zancen banza ne. Ya ma za haka ta faru? I am disappointed in you and your capability. Haba DSP, a sanin da ne maka, kai jajirtaccen ofisa ne a baya lokacin da ka aiki a ƙarƙashi na asas. Wannan shine dalilin sa na ɗauko case nan na danƙa a hannunka. Amma yanzu na ga gaba ɗaya ka lalace, ka zama wani iri. Ya ma za a ce baby lawyer kamar wannan yi wasa da hankalinka?
Sorry sir, binciken namu ne zuga.
Ban gane in yi haƙuri ba. Wani irin haƙuri za ka bani? You have to be competent. You have to do the right thing. Abin da ya cancanta kai ya kamata kai. In wannan. Ka ɗauka wuƙa ce wannan. Idan za ka soka kanka ya
Haka zan yi, sir.
Idan kuma wani za ka soka wa?
Haka zan yi.
You cannot unravel this simple logic. Kana gani yadda wukan nan ta zauna a hannun mamacin, ka san cewa there is something fishy. So you have to unravel that puzzle. Kana so ko baka so. Amma ka tsaya wani ɗan ƙaramin baby lawyer yana beating intelligence ɗinka. This is an insult to the police department.
Babu komai. In Allah yadda za mu yi ƙoƙari nan gaba za mu gyara.
Ya kamata a gyara. Shi kuma nan IPO ɗin nake sani, if he's not competent, a canza shi. Ba lallai ba ne, ba dole ba ne. Ka gane ko? Sannan next time when you come, ka zo tare da shi. I need to question him. He has questions to answer. Yes, sir. Ka san dalilin da sa na ce ina so in nuna ma lapses ɗinka akan case. Banda rashin hankali, ya za a yi kawai mutum ya buɗe baki ya ce muku yana azumi? Ba ran Litinin ba ko Alhamis, balle ka ce azumi yake na sunna. Sannan ba watan Ramadan muke ciki ba. Kawai sai ku amince ku yarda da shi. To bayan ga wannan, an sake komawa ya zo ya ce muku wai yana so ya tafi law school. San dalilin shi na cewa zai je law school? Yana so ya prolonging case ɗin nan ne. Saboda idan ya dawo an manta da case ɗin. Abin da ke ƙoƙarin yi kenan. Amma kun kasa ganewa. Yanzu fine, ya je law school. Ga hanyar da nake so ni kuma mu bullo da shi. Ina so ku samu officer ɗaya, ku yi attaching ɗin officer ɗin nan gare shi a wannan law school. Ku dinga monitoring activities ɗinsa gaba ɗaya. Duk abin da ya yi moves ɗinsa ya dinga sanar da ku. Waɗanda yake mu'amala da su, komai game da shi. Ni kuma ku dinga yi min reporting verbatim. Fata kun gane. Duk abin da ya gaya muku. You are dismissed. Za ku je.
Awaisu ya kammala makarantarsa kuma ya dawo.
Ya kammala karatunsa ya dawo.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Ka san da nake so da kai.
Sit ASP. ASP Fatima.
Yes, sir.
Abin da ya sa na ce ki zo ina neman ki.
Okay.
Wani case ne muke fama da shi kuma ya ɗau long time ba mu kai gaci ba.
Okay, sir.
Zuwan ki ofis ɗin nan na fahimce ki kuma na fuskanci ki, kina da ƙwazo kuma kina da jajircewa akan aikin ki. Shi yasa nake so miki handling wannan case ɗin. Amma wannan file ɗin da zan baki, mutumin da muke case ɗin nan da shi mutum ne mai wayo, lauya ne. A taƙaice ma yanzu akan wannan case ɗin ya tafi ƙaro ilimi.
Okay, sir.
Shi yasa nake so ki zama be careful akan wannan case ɗin da zan baki. Ke ma ya kamata ki nuna ƙwazonki da ƙwarewarki da wayonki. Saboda mutum ne mai wayo, zai iya miki wayo. Kuma daga ƙarshe bana so ki wannan assignment ɗin da uniform, ki yi da mufti.
Saboda normally idan ana neman irin wayannan mutanen da mufti, an fi samun nasara a kansu. Kin gane? Yanzu zan baki file ɗin da kuma hotunansa, sai ki going through ki san abin da za ki ƙara.
Alright. Permission to carry on, sir.
Permission granted.
Fati! Rago.
In kana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ka zo asibitin nan namu. Kaga wannan yarinyar da kake faɗa, ni ma ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Ɗauko ta aka yi aka kawo ta asibiti na. Kaga yarinyar nan tana da matsanancin typhoid a cikinta, kuma typhoid ɗin nan zai iya sa ta dinga irin wayannan abubuwan da take. Abin da nake so da kai, ka taimaka min mu samo lafiyar yarinyar nan, na farko kenan. Na biyu kuma, ka nuna kai mijinta ne. Idan ka nuna kai mijinta ne, daga nan zaka gano yadda aka yi ta samu complimentary card ɗinka.
Ka taimake mu, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Dan Allah ka taimake mu. Ka riƙa ziyartar yarinyar nan ko za a samu a ceto rayuwarta. Dan Allah, dan Annabi. Wallahi ita kadai ita ce muka haifa. Ka taimake mu.
Saboda irin wannan aikin ba kowane ɗan sanda ba ne zai jajirce ya samu nasarar wannan assignment ɗin da aka bashi. Sai ga shi ke cikin ƙanƙanin lokaci kin yi. Gaskiya kin burge ni, kuma ki ci gaba da haka.
Thank you, sir. Ai dan idan babu gudunmawarka, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka babu abin da zan ce sai dan ce thank you very much.
Duk da haka ASP, kin san wannan intelligent criminal ne. So kama shi ba abun wasa ba ne. Don haka ina ga you deserve special promotion. Kuma zan yi gathering duk wani evidence da kika kawo, zan tura state CID.
Okay.
Ba komai, za ki
Abu ɗaya yanzu ya rage, ina so ka san cewa suspect ne yana har yanzu. Saboda haka za a yi wa kwamishina magana a turo ASP Fati ta bi case ɗin nan har zuwa kotu.
Insha Allah yallaɓai, zan tabbatar da hakan ta faru.
Ina shi Awaisu yake?
Yana can a kulle.
Ina buƙatar ganin sa. Your game is over, Awaisu. Yau ga ka a hannu.
Ɗan sandan Najeriya kenan. Ni a nawa ganin the race is just starting. Bar ganin kasa an kama ni. Abin da nake so ka sani a matsayina na lauya, da ka kai har yaran naka, ba za ku taɓa yin nasara ba, ko kuma in ce kun ɓata lokacinku ne wallahi. Har yau, har gobe, har jibi a wanda ake zargina nake. Saboda haka Allah ya kai mu ranar da za ku kai ni kotu.
Haka ne, you have right to freedom of speech. Saboda ka za ka iya faɗan abin da kake so ka faɗa. Amma ina so ka san cewa idan kana rena wa mutane hankali banda irina, duk lokacin da ka shiga kotu ka tadda irina, ka sa a rai cewa ka zo ƙarshen bango, dole sai ka tafi prison.
Ɗan sandan Najeriya kenan. Ai ga fili ga mai doki.
Haka ne, saura su kuwa. Sannan kuma zan maka wata alfarma ɗaya. Zan sa su baka rigar ka don kar sauro ya cije ka. Ya kasance ka gigice lokacin da ka shiga kotu.
Ni kuwa na maka alƙawari, insha Allahu, wallahi tallahi zan fita a gabanku kuma ba tare da kun iya yin komai ba. Allah ya kai mu ranar da za ku kai ni kotu.
Kai ni ba ma magana ka ji ba. Na gaya ma ka janye wannan magana, amma ka ƙi ji. Ka je kana ƙara zaƙewa a kotu, kana magana kana cewa sai dai aiki. Shin ko kai ka manta ya dangantaka na yake da shi? Ka sani cewa tare muka tashi da shi, tare muka yi wasan ƙasa, komi tare muka yi, muka yi makaranta tare. Amma za ka zo ka wulaƙanta shi, in ka wulaƙanta shi fa ni ka wulaƙanta. Ni ba zan ma magana ba ka cike nan kana ɗan uwana, mun fito ciki ɗaya, mun sha fama tare da kai. Kai ne ka fara min faɗa kan cewa duk abin da zan yi na yi gaskiya a kai. Da tabbata na ƙwatar wa mai hakki hakkinsa. Yaya, kana sane da irin laifin da ya aikata. Ya kashe mahaifiyarsa, ya kashe mahaifinsa, sannan ya haɗa da ƙanwarsa. Amma duk da haka ya kana cewa in cire hannuna a cikin wannan magana? Ok, dan ni na gaya ma haka, ai na ma faɗa, eh, na yadda kai aikinka da gaskiya. Amma za ka duba ya dangantaka na, ni ban hana kai aiki da gaskiya ba. Amma ka duba dangantaka na da shi mana. Sa'an nan fa yaya, wukar da aka samu an same ta ne a juye. Ka ga ma'ana an juya ta kenan dan abin ya koma kan mahaifinsa. Ok, abin da zaka ce min kenan ko? To shi kenan. Ba komai. Tunda ni har zan ma magana ba za ka ji ni ba, ka je ka yanda kake so, babu ba komai.
Kin yi amfani da ƙarfin kakin da yake jikinki. Kin kawo ni ma'adanarku a lokacin da ban yi tsammani ba. Don haka ni ma zan yi amfani da ƙwaƙwalwata in fita a ma'adanarku a lokacin da ba ki yi tsammani ba.
Ai idan dare yayi ba na bacci, saboda idan na yi bacci ƙananan ƙwari irin ku za su samu daman da za su yi bacci a kaina.
Ai sandan maharbi ba ta razana zaki, banda abinki. Shi ƙaramin kifi ai a ƙaramin ruwa yake yawo, amma babban kifi a babban ruwa yake yawo. Saboda haka ki riƙa lissafawa daga yau Zuwa ranar da za ki kai ni kotu, zan yi amfani da ƙwaƙwalwata in fita a hannunki ko a hannunku.
Da na so maka sassauci saboda ta inda na bi na kama ka, amma tun da ka ce haka an dinga maka azaba kenan daga yau. Sai ranar da za ka yi ka kotu sai in ga ta yanda za a yi ka gudu.
Ba na buƙatar adalci ko sassauci daga gare ki. Duk iya tunaninki na duniya ki ƙare, za mu gani ni da ki. Muna cikin filin sukuwa ne, ga dawakai nan a ko'ina, me ya rage? Saura sukuwa ASP Party, babu gudu babu ja da baya, amma shawarar da zan baki, ki ƙara tsaro ko kuma ki kashe a yanzu yanzun nan ko kuma kafin mu je kotu. Na barki lafiya.
Haka ka ce? Ana ni bacci jiya, amma kuma ni kuma na sa an gana maka azaba mai raɗaɗi, mai tsanani. Saboda haka, gobe zan kai ka kotu, kuma sannan yau ma za a maka azabar mai tsanani mai raɗaɗi da tafi da wanda aka maka.
Matsala ta da ke taurin kai. Na baki shawara cewar ki nemi bindiga ki harbe ni a nan ki huta, ni ma na huta, amma kin kasa. Saboda haka abu ɗaya zan gaya miki cewa ina nan akan bakata.
Ai ba ni bace zan kashe ka. Kotu ita ta yanke maka hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Ina roƙonki da ki koma ki je ki tattaro dukkanin tunaninki. Ni kuma na miki alƙawarin cewa wallahi tallahi a gabanki zan fita.
Ni kuma na maka.
Ni da Fati, da Fati, da Fati, zum, zum, ni da Fati, zum, na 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 na, ni da Fati.
Malam Awaisu kenan. To Malam Awaisu. Gashi kuma har ƙarfe 3 ta yi. Baka fita daga gurin nan ba. Saboda dukan da ka sha kayi laga-laga.
Dukan da kika sa aka min ɗazu ya sa duk gwiwoyina wallahi suna min ciwo. Amma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan fita akan idonki ko ba za ki iya cewa komai ba lokacin da zan fita wallahi.
Au haka ka ce? To shikenan. Ga fili ga mai doki.
Saura su. Mu je mu kwanta maza. Haka ba. Ya ko ba da yawa. Ko ba gani.
A yau ne za mu saurari shari'a wadda take tsakanin Awaisu da kwamishinan 'yan sanda, wadda ake zarginsa da ya kashe ma'aikinsa da ma'aifiyarsa har da ƙanwarsa, wanda ya yi daidai da ga 20 ga watan Maris ta shekara 2017.
Da yake kai mahaukaci ne, sha sha sha. Ina ta maka sigina, ina ta maka sigina, sigina nake maka. Ina ce maka ka rufe asirin, ka ƙi ka rufe asirin. Sai.
Da ka yanke ma akuya hukuncin kisa, to gashi nan sarkin bawa nan ya je kuma ya ƙi yanka ta. Hu yu.
Waye kawo mun mahaukaci na?
Ya mai girma mai shari'a, wallahi a wasu ba mahaukaci bane, da hankalinsa.
To maza a kai shi gidan mahaukata. Idan ya samu lafiya sai ku dawo da shi.
Saboda haka barin gaya ma, ku sake ni. Kai, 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 kake ji mun ciwo, kai ina wasa da kai ko? Kake ji mun ciwo. Wai kai, ka bani, ku sake ni. Ba za ku sake ni ba. Ba za ku iya sake ni ba. Za ku kai ni da gaske, da gaske kuke fa. To, malam, saboda Allah me na maka kawo nan wajen?
An kama mana kai baka da lafiya ne.
Da an kana haka ban da lafiya, wannan me yasa kuka saka min angon?
A'a, ba mu muka sama ba, wanda suka kawo ka su suka sama.
Wanda suka kawo ni? Su waye suka kawo ni?
Amma za su zo su cire mu.
Yaushe?
Kai haƙuri, za a cire mu.
Za ka cire mun ko ba za ka cire mun ba?
Kai haƙuri.
Kai.
Kai haƙuri.
Zan tabbatar ma da cewa kai.
Kai haƙuri.
Kai, ina zuwa. Ba za ka zo ka cire mun ba ko? Sai na tabbatar maka da cewa ni namiji ne. Zan cinye wannan yanzu, zan tabbatar ma da ko ni waye. Ba nan ka kawo ni ba.
Awaisu na ja asibitin nan ba. Saboda irin onkon da aka saka masa ba ƙaramin onka bane, saboda yana irin fuske-fuske hakan nan a asibitin mahaukata. Kai, gaskiya ya ban tausayi sosai.
Amma kin bani mamaki. Kina da hankali kuwa? Ya za a yi a ce ma'aikaci da tausayin criminal? Ki daina ma wannan tunanin. Daga tausayi fa sai soyayya, kuma kin san babu soyayya a aikin mu. Kuma daga ƙarshe ma kar ki yadda ki cire mishi wannan hankon. Dan yanzu haka ma na sa 'yan sanda guda biyu na ce in zai gudu su harbe shi.
Okay, sir.
Sunana Dr. Idi. Ok, eh, kun shigo asibitin ne? To ku jira na office, ina zuwa. Okay.
Kai, da gaske allura za ka mun? Sai haka ci. In dai ai kai ba mugu bane, ai ba ka cutar da dan uwanka ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya musulmi. Cewa ne salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, kaga dai da hankali na.
Kar ka damu da shi sa, haka yake. Yakan yi abu kamar yana da hankali, amma wani lokaci sai abin ya canja. Duk zaran lokacin da ya ga za a mishi allura haka yake.
Dan wallahi ba ni ba mahaukaci bane. Dan Allah ka kama. Haba. Kalla ina zuwa, ina fara ga maka hankali na ba. Ina wayo wayo wayo. Ba na son mugunta. Wayo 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 wayo. Wa!
Officer.
Na.
A gaskiya mara lafiyan da kuka kawo yana samun sauƙi 100%. Domin akwai allurai wanda muke yi masa, musamman ma idan muna buƙatar sa ya yi bacci, da kuma wanda muke da buƙatar sa a farke.
Na ji daɗin wannan maganar da kamun. Hakan yana nufi za mu iya tafiya da shi kotu kenan.
A ƙwarai da gaske, in ma ta kama wani daga cikinmu ya je ya ba da shaida, a shirye muke mu je mu yi.
To shikenan, na gode.
Ba komai, ofisa.
Ni zan karasa domin na ba yara na a waje.
To shikenan, mu je in taka maka wannan.
To na gode.
To masha Allah.
A yau 25 ga watan Afrilu ta shekara 2017. A kotu za ta saurari karan Malam Abu Rafika tare da Malam Tanimu, wanda ya sai mota ya bashi, tun daga ranar bai sake ganinsa ba sai yau da ya kawo shi kotu.
Malam Tanimu, motar da aka siya maka ta kai kimanin miliyan 5 da wasu dubu. An siya maka ita ne don ka taimaki kanka, ko kuma an siya maka ne don ka cutar da wanda ya siya maka motar ka gudu ba a sake ganin ka ba sai yanzu da aka kawo ka kotu? Malam Tanimu, wato dan shi mai motar ya zo ya nemi hakkin shi a wurinka, shi ne ka kama shi da faɗa, kai mishi duka har ka ji mishi ciwo ko? Malam Tanimu, ina maka magana kai kana yi min dariya ko? Tunda haka ne, zan sa a kai ka gidan wakafi na sati 2. Ka je ka koyi hankali. In ya so idan ka koyi hankali ka san cewa nan kotu ba wurin wasa ba ne. Saboda haka ku tafi da shi gidan yari.
Wai yalla bai, daga shi kake yi ne? Yalla bai, ya taimake ni dan Allah. Zan yi magana yalla bai, ina zuwa.
A yau ne kotu za ta ci gaba da karar da aka kawo na tsakanin Awaisu da kwamishinan 'yan sanda. Kotu ta umarce ni da in kira Malam Uwaisu na nan, to Malam Uwaisu in yana nan kusa ya gabatar da kansa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista AM Shehu San, lauya mai wakiltan gwamnati.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista M Nasir San, lauya mai wakiltan gwamnati. A gode.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Nafisat Alkasim, lauya mai zaman kanta.
Ya mai girma mai shari'a, sunana prosecutor mai wakiltan Commissioner of Police, sunana Abdulmalik.
Malam Awaisu, ka yadda da laifukan da aka faɗa ka yi?
Mun amince.
To, ko lauya mai tuhuma yana da abin da zai faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, ban ga abin da kotu take jira da wannan mai laifi ba. Domin ya faɗa da bakinsa cewa shi ya aikata wannan kisan kai. Sa'an nan fa kotu fa ba wajen wasa ba ne. Amma shi ya yi wasa da kotu domin ya ƙirƙiro hauka ta ƙarya a gaban kotu. Ban san ko abokin aikina na da ƙarin bayani a kai ba.
Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda abokin aikina ya faɗa, tabbas wanda ake zargi shi ya aikata wannan laifin. Dalili ko shi ne ya ƙirƙiro wa kansa hauka ta ƙarya, wanda hakan ya nuna cewar irin wannan sana'ar ya saba yin ta, tunda har ya samu basirar ya ƙirƙiro haukar ƙarya. Don haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta gaggauta yanke masa hukunci mai tsanani don ya zama izina ga 'yan baya. Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, wannan mai laifi tabbas ya cika mai laifi. Ya kamata a hukunta sa saboda hauka da ya ƙirƙiro kansa ta ƙarya.
Ya mai girma mai shari'a, wannan mai laifi fa ina son tabbatar maka da cewa ba yau ya fara wannan abun ba. Domin idan yau ya fara, ba zai taɓa ƙirƙiro hauka na ƙarya da ya yi makansa. Ya kamata ka hukunta sa. Ta hukunta sa da laifi mai tsanani wanda zai zama ma bayin Allah da wanda suke nan da ma har wanda ba sa nan. Ya zama musu darasi, wanda yake ƙoƙarin yi da wanda yake tunanin yi domin ya janye. Ina so a hukunta sa daidai da laifinsa. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Malam Awaisu, ka ji dai dukkan abubuwan da aka faɗa. Kana da lauya ne?
Ban da lauya.
To, kana so kotu ta baka lauya ne?
A'a.
Ya mai girma mai shari'a, zan iya tsaya ma wanda ake zargi idan ya amince.
Ni ba na so na yanke wa mutum hukuncin da zai zama akwai rashin adalci a ciki. Kuma wannan kotu mai adalci tana jaddadawa da ta yanke wa mutum hukunci yana da gaskiya shi kaɗai, gara ta saki masu laifi guda 100. Malam Awaisu, shin za ka iya fitowa ka yi wa kotu cikakken bayani ko kuma ka kare kanka?
Eh, zan iya. Ya mai girma mai shari'a, ƙa'idar doka ce lauyoyi masu tuhuma su tabbatar da ƙa'idojinsu 100%. Idan akwai wani gurbi na shakku ko da kaɗan ne, kundin tsarin mulkin arewacin ƙasar nan ya ba alƙali dama da yi watsi da wannan ƙarar. Saboda haka nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta duba maganata kuma ta yi adalci a kai.
Gaskiya ne abin da Awaisu Abba ya faɗa. A bisa kundin tsarin shari'a na arewacin Najeriya, a cikin irin aiki namu wannan, duba da nau'in da ke kai. Lauyoyi masu tuhuma muna so su tabbatar da babu wani shakku ko kaɗan a tare da su akan maganar da ya faɗa. Saboda haka wannan kotu mai adalci ta ɗaga wannan shari'a har tsawon mako 3 don saboda lauyoyi masu tuhuma da kuma shi prosecutor da ya tsaya wa commissioner of police su samo shaidunsu da za su gabatar a kotu. Haka shi ma Awaisu ya samo nashi shaidar da zai gabatar wa kotu.
Ya mai girma mai shari'a, ina so Uwaisu ya tabbatar da kotu shi ya aikata wannan laifin domin ya riga ya faɗa da bakinsa. Uwaisu, ba tare da ka ɓata wa kanka lokaci ba, ka faɗi laifin da ake zargin ka a kai, ko da kotu za ta ma sassauci wajen hukuncin da za a yanke maka. Na gode, ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ina kan niyyata akan kare wanda ake zargi don ya yarda.
Ya mai girma mai shari'a, ina da hujjoji guda biyu wanda ina so tabbatar ma wannan kotu mai alfarma cewa wannan bawan Allah da ake zargi shi ya aikata wannan laifi. Na farko, ina da wannan, ita ce shaida ta farko. Na biyu kuwa, ina so kotu ta yi min izini in gayyato ASP Fati domin ta zo da maganar da suka yi da Awaisu. Allah, ina so ki gabatar da kanki ga wannan kotu.
Sunana ASP Fati.
Malama Fati, ina so da Allah ki gabatar wa kotu da duk hujjojin da kika samu akan wannan bawan Allah Awaisu. Da wannan hujjoji wanda ASP Fati ta Gabatar a gaban wannan kotu, nake so don Allah ya amfani da shi, a yi adalci, a hukunta wannan bawan Allah ga laifin da ake zarginsa da shi da tabbacin cewa shi ya yi su. Na gode mai girma mai shari'a.
Awaisu, idan kana da wata magana ko kuma wata hujja da za ka gaya ma kotu, kotu ta baka dama.
Ina da magana idan kotu ta bani dama.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Ya mai girma mai shari'a, ya kamata a ce na yadda an yanke min hukunci, amma abu ɗaya ne ya sa ba zan yadda a yanke min hukunci ba. Abu ɗaya ne kuma zai sa in ce na yadda a yanke min hukunci. Abu na farko dai da ya sa na ce ya kamata a yanke min hukunci shine tun bayan rasuwan iyayena ba na jin daɗin zaman duniyar nan saboda babu wanda nake gani in ji daɗi. Amma abu ɗaya da ya sa na ce ba zan taɓa yadda a yanke min hukunci ba shine bai kamata a ce na bar wa kaina abin tsinuwa cewar ga wanda ya kashe ƙanwarsa da mahaifiyarsa da mahaifinsa ba, saboda duniya za ta sani a baki ta tsine mu. Da wannan magana nake so in yi amfani da wannan dama na mai ASP Fati tambaya idan alƙali ya bani dama.
Kotu ta baka dama.
Na gode.
Maza ka shiga taitayinka, dan ni ba abokiyar wasan ka bace.
ASP Fati, nan ba police station ba, kotu ne. Saboda haka ki adana kalamanki.
Fatima, shekarar ki nawa a garin nan kina aiki?
Ban shekara ba. Transfer aka mun daga Lagos tun 1st July 2016.
To abin da yake bani mamaki, ke da baki shekara ba, ta ya aka yi kika san kes ɗin da ya kai shekara 2 ko 3 da ake zargina da shi?
Kai ka faɗa min. Saboda na yi recording, ina da shi ma a wayata.
To, shi kenan. Tun da kin yi recording kina da shi a wayarki. Amma kin taɓa soyayya?
Ba ruwanka da na taɓa soyayya ko ban taɓa soyayya ba. Bai shafi al'amarin ba. Abin da za ka mun tambaya a kan shi, wani laifin da ka aikata a kan shi, shi za a yi mun magana a kai kuma shi za ka mun yanzu a nan.
ASP Fati, na gaya miki kowace irin tambaya ce yana da dama ya yi miki. Kuma ke dole ne ki bashi amsa saboda a gaban kotu kuke.
Na taɓa soyayya.
Ina so in tambaye ki ne, misali sai kuka je wani dausayin shaƙatawa ko wani jeji, sai saurayin nan wanda kike soyayya da shi kina matuƙar ƙaunarsa, sai kika ga ya faɗa rami. Ramin nan da ya faɗa, in kika kamo sa za ki iya fito da shi, za ki iya fito da shi ko kuma za ki iya bin sa garin cetonsa kuma ku mutu tare.
Ƙwarai kuwa, zan iya.
Ya mai girma mai shari'a, wannan sunanta ASP Fatima, kuma a sani na da ita ni mun taɓa soyayya da ita. Da muka yi soyayya da ita muka samu matsala. Da muka samu matsala ta canja mu kuma ta nunar min da cewa za ta tabbatar min da aikinta na 'yar sanda. Ka duba wannan maganar ya mai shari'a da kyau. Ta ce za ta iya bin mutum cikin rami, ma'ana ta sadaukar da ranta don ta ceci rayuwarsa. Wannan saurayin sun samu matsala ya ce baya tare da ita. Na tabbatar har ga Allah za ta iya sanadinsa.
Dakata malam. Ni ba mu taɓa yin soyayya da kai ba. Soyayya da muka yi da kai ta ƙarya ce saboda akan aiki na nake.
Gaskiya ne akan aiki kike, amma ina so in tambaye ki. Yanzu aikinki da 'yar sanda ya amince miki ki yi magana da maganar mahaukaci? Ai kina da iyaye, ke za ki iya kashe iyayenki?
Ai ni ba mahaukaciya ba ce daƙiƙiya irin ka. Da na kashe iyayena na aikata babban laifi.
Ni ne zan kashe iyayena saboda ni mahaukaci ne ko daƙiƙi? To shi kenan. Ya mai girma mai shari'a, wannan ce iya tambayoyin da nake so wa ASP Fati, kuma ina son a ɗauki maganganun da na faɗa saboda na san za su zama mun hujja mai ƙarfi. Kuma ina roƙon wannan kotu mai adalci Da ta kira Dr. Ado saboda akwai magana da nake so na tambaye shi.
Kotu ta baka dama.
A Dr. Ado na kusa idan yana kusa ya
Da lafiya.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ka kai kamar shekara nawa kana wannan aiki?
Zan kai kimanin kamar shekara 3 da wata 6.
Za ka iya faɗa wa kotu kamar mutum nawa ka warkar a shekara 3 da wata 6 nan?
Na yi iya daidai bakin ƙoƙari na, ba zan iya tunawa ba, amma ina ganin na duba record zan iya samun kamar mutum
Ma'ana dai ka warkar da marasa hankali da yawa.
Eh, amma ina da gaske.
A'a, bari mu ji ta taka kafin mu ji ta mai gidanka. A iya zamantakewar da kai da ni kafin mai gidanka ya dawo daga course ɗin da ya je, ka iya gane cewa ina da taɓin hankali ko kuma pretending ne kawai da gangan nake yin abubuwa, tunda ka ƙware akan aikin ka?
Eh, wasu lokuta kakan yi al'amura irin na masu hankali, wato yayin da ake hira da kai. Wasu lokuta kuma kakan dawo ka yi al'amura irin na masu rashin hankali.
Ma'ana dai ka tabbatar da cewa ina da ciwon taɓin hankali.
Haka ne.
To, na gode. Ya mai girma mai shari'a, ina so wannan kotun mai adalci da ta tabbatar da cewa ina da ciwon taɓin hankali kamar yadda doktan da ya kula da ni ya faɗa. Amma abin da zai gaskata ma wannan kotu shine ina son in yi magana da Dr. Idi idan kotun nan mai adalci ta bani dama.
Kotu ta baka dama.
A Dr. Idi idan yana kusa, kotu tana da buƙatar sa a yanzu. A Dr. Idi, kotu tana da buƙatar ka ɗaga hannunka na dama ka rantse da duk abin da za ka faɗa a cikin kotun nan gaskiya ne.
Ni Dr. Idi na yi rantsuwa cewa zan faɗi gaskiya game da abin da na sani game da wannan mara lafiya da zan zo in ba da shaida a kotu a yau.
Dala ina so dan maka waɗansu tambayoyi ne, za ka ji kamar za su fita a shari'a na, amma kar ka damu, duk a cikin ta. Akwai wata mata sunanta Hajiya Hafsa, matar Alhaji Abba, wanda suke zaune a nan layin Dodo. Ka san ta?
Kwarai kuwa.
Wannan matar na taɓa jin labarin kai ne likitanta, haka ne?
Kwarai da gaske.
A iya zamantakewarka da ita ka gane cewa ba ta da hankali, tana ɗauke da ciwo, ma'ana na hauka, ko kuma kawai da gangan take?
Lallai kuwa Hajiya Hafsa tana ɗauke da ciwon hauka a tare da ita.
Kuma shi wannan ciwon haukan ana iya gadonsa ko kuma kana ganin ba a iya gadon ciwon hauka?
To, a nan muna iya faɗin haka.
To, wannan matar Hajiya Hafsa, matar Alhaji Abba, ni ɗanta ne.
Ikon Allah. So ta taɓa bayan labarin cewa lallai tana da wani ɗa da ke karatu a Sokoto, da ke jami'ar Sokoto.
Doctor, mu dawo kan abin da ya ajiye mu a nan wajen. Za ka kai kamar shekara nawa kana wannan aiki?
Aƙalla zan samu kimanin shekara 20 da waɗansu watanni ina practice wannan aiki.
A wannan shekara 20 da wasu watannin, kana ganin ka warkar da marasa hankali za su kai kamar guda nawa?
Gaskiya ba za su iya ba, dole sai an duba records.
Duk da ba kai ka fara duba ni ba, za ka iya ganewa ina ɗauke da ciwon hauka da na gada daga wajen mahaifiyata, ko kuma za ka iya ganin kamar ina wasa da hankalin jama'a ne?
Eh, abinda bincikenmu ya tabbatar mana da shi a kanka shine wani lokacin mukan same ka kana behaving normal, wani lokacin kuma kana behaving abnormal.
Wannan dai a naka ƙwarewa a matsayinka na wanda ka shekara 25 kana aiki ya tabbatar maka da cewa patient ɗin da aka kawo maka yana ɗauke da wannan cutar.
Tabbas ƙwarai, wannan haka yake.
To, na gode doctor, za ka iya tafiya.
Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci ta duba maganganuna kuma ta zauna ta yi nazari a kansu saboda ta yi adalci. Ni dai iyakacin shaiduna da na gabatar kenan, na tabbatar da cewa ina ɗauke da wannan abin. Saboda haka daga wannan lokacin da na shigo na samu mahaifiyata, daga wannan lokacin ciwon ya motsa.
A bisa abubuwa da muka ji daga ɓangarori guda biyu, saboda haka wannan kotu za ta ɗaga wannan shari'a zuwa mako guda. Dalili kuwa shine za mu zauna mu yi la'akari da irin bayanai da ɓangare biyu suka yi don saboda tabbatar da adalci akan wannan shari'a. Saboda ita wannan kotu mai adalci da ta yanke wa mutum ɗaya mai gaskiya hukunci, gara ta saki mutum 100 masu laifi. Don haka wannan kotu ta ɗaga wannan shari'a sai bayan sati guda a dawo. Kafin nan mun tabbatar da wa yake da gaskiya, wane ne kuma bai da ita.
Court.
Kamar yadda na gaya muku mako da ya wuce, wannan kotu za ta ɗaga wannan ƙara domin ta je ta sake nazari ta kuma tantance menene gaskiyar wannan al'amari. Kuma mun bincika duk abin da ya kama mu bincika game da ɓangarori guda biyu. A bisa tsarin aiki namu, wannan duba da ke kan lauya wanda yake tuhuma da kuma wanda ake zargi. Shi wanda ake tuhuma ya yi ƙoƙari kuma ya kawo iya irin hujjojinsa da ya kamata ya bayyana wa kotu domin ya kare kansa. Sannan kuma shi lauya wanda yake tuhuma ya kawo wasu maganganu wanda yake ba sa daidai akan ƙa'idar da kotu take buƙata. Saboda haka wannan kotu mai adalci, na sha faɗa muku cewa da ta kama mutum ɗaya mai gaskiya ta ɗaure shi, gwara ta sake masu laifi guda 100. Bisa la'akari da wannan abubuwa da shi Awaisu Abba ya faɗa, wannan kotu mai adalci ta yi watsi da wannan shari'a. Saboda haka wannan mai kotu mai adalci tana gargaɗi ga hukumar 'yan sanda da kada su sake kama Awaisu in ba ya yi wani laifi daban ba. Saboda haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ya kaka ofis ɗina? Eh?
Haba, ranki ya daɗe. Ai bai kamata a ce kin tari baƙon da ya shigo miki da amincin Allah ya tabbata a gare ki ba da tsawa ba. Haba ranki daɗe. Ai ni a zatona kamar ki mai ilimi, 'yar sandan Najeriya mai girma wadda waɗansu 'yan sandan suke bin bayanta. Idan aka ce mata amincin Allah ya tabbata a gare ta, tunda ita musulma ce, sai ta ce amin, sai ta bani waje in zauna tunda ni baƙonta ne, sai ta bani ruwa mai sanyi sai in sha, sai ta ce min me ke tafe da kai, amma babu ruwa, babu amsa sallama, babu zama, sai ki tare ni da ihu.
Ai bakon kirki, bakon arziki shi ake ba guri ya zauna har aka masa ruwa, amma ba bako irin ka ba, criminal ba.
Na ji kuma na yadda, amma abu ɗaya nake roƙon ki da shi, dan Allah ki amsa sallama ta kuma ki saurare ni, ki bani minti 5 kacal, ki bani waje in zauna.
Aminu alaikum assalam. Ka zauna. Me ke tafe da kai?
Na sani Fati, ba wai kina kyamata ba ne, amma kina tsoro ne ko kina shakka saboda zan iya zuwa miki da mugunta. Ma'ana shine na san yanayin aikinku, babu yadda za a yi ki kama mutum ki Kai shi kotu, ki kai shi police station, ki a dake shi a waye. Daga baya ya zagayo ya ce yana son ki. Ki amince.
Haka ne, ina jin ka.
Fati, wallahi jiya yadda na ga rana haka na ga dare. Hotunan fuskarki sai fito min suke a ido. Shine na ce bari in jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko, in miki godiya, in ƙara miki godiya a bisa sama min lafiya da kika yi. Na biyu kuma, ina roƙonki da Allah ki fito ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah cewa duk soyayyar da muka yi da ke dama can yaudara ne.
Ka gama?
Na gama.
Taimako ai ma kai ne. Saboda haka mu fatan mu dama ka daina. In kuma ai ka daina, ai shikenan. Sannan kuma ni magana na biyu, tun a kotu na gaya maka cewa ni dama ba son ka nake ba tun asali. Saboda haka sai ka nemi inda dare maka.
To shikenan. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Amma zan ajiye miki katina, na san za ki iya buƙatarsa a kowane lokaci.
Idan kuma na ƙara ganin ka a ofis ɗin nan, wallahi sai na sa an kulle ka. Ka ji na gaya maka ko?
Kin ga tafiya ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Me ka ofis ina?
Abin da ya kawo ni ba wani abu ba ne, ƙara na kawo. Kuma a matsayin ki na wadda kika yi alƙawari za ki kare rayukan mutanen da dukiyoyinsu, na ga ya fi cancanta in zo wajen ki dan na san ki, dan na san abin zai fi zuwa min da sauƙi.
Eh, ban ce ka ƙara zuwa gurina ba? Ban maka wani akan ka ƙara zuwa inda nake ba? To barka jin gaya maka, yau bara ka bar station nan ba sai na kulle ka.
To me abin faɗa? Bayan ke kin yi alƙawari cewa za ki kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Abin da ya kawo ni ba wani abu ba ne, ƙara na kawo.
Nan gurin ya maka mara kanta? Gurin kawo ƙara? Ka wuce ka tafi kanta ka je ka ƙara, amma ba nan gurin ba.
Dan kin ganni a nan ba za ki ce za ki yanke hukunci a kaina ba tare da sanin cewa me ya kawo ni ba ko?
Me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni wani ne fa kawai daga ɗan hayaniya ya ɗau wuƙa.
Haka nake, haka nake, kawai yana neman zo goma sai ne haka. Da yanzu ya bar mamun a ciki, Allah ya tsallaka da ni. Shi ce bari in zo police station in faɗa dan abu mun kadina.
Sai ka wuce ka tafi office na uku, ka ce in ji ASP Fati, ka ba da statement ɗinka.
Ba zai yiwu ba, ke nake so ki ɗauki statement ɗina ki shiga gaban mota mu je a kamo sa don a gurfanar da shi a gaban kuliya.
What nonsense! In ɗauki statement ɗinka? Kana nufin za ka koya min aiki na ne?
Ah, Allah ba ki haƙuri, ba zan koya miki ba, amma bari in ji ya same ni ya kashe ni. Kin ga hankalinki ya kwanta. Ya kamata ma in kekkewaya in ga police station. Hello?
Hello?
Wa yake kira na da tsakiyar dare haka?
Sunana ASP Fati Tanko.
Lafiya kike kira na da tsakiyar dare haka?
Lafiya ƙalau. Na kira ka ne kawai in baka haƙurin abin da ya faru. Don Allah, don Allah ka yi haƙuri.
Ai babu komai ai.
Kana nufin ka haƙura kenan?
Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, balantana mu 'yan adam. Don haka ki bari kawai, ni na yafe miki. Ba zan iya rayuwa babu ke ba. Fati, don Allah ki kasance da ni. Ki kasance da ni, Fati.
Abin da na riga na maka ya wuce, ya zama min dole ne. Amma zuwa da na kama ka, wallahi ba a san raina ba ne. Ya zama min dole domin aiki na ne.
Kar ki damu, wannan ai ba komai ba ne. Amma kin san in kina kuka kina neman nima ki riƙa sani kuka.
Haka ke zuwa mun station a irin wannan dressing ɗin na outfit ɗin naka? Operation zaka tafi? What do you mean? Eh? Ji wannan ka an ba ku sababbi ko ba ba ku ba?
A ni ba ban ba. Ina son in na ɗau albashi ne sai in yi uniform, sai in yi uniform kala biyu in ke caccanja.
To, kar ka ƙara zuwa mun station da wannan kayan a jikinka. Kana ji na ko? Na riga na gaya. Me yasa ka zo min station ɗin? Kana so ka janyo min bala'i ne ko kuma menene?
Ban gane ina so in janyo miki bala'i ba. Me da na zo ganin ki?
Amma ka san akwai problem zuwan ka station nan ko? Ka san akwai, there is a big problem zuwan ka station nan. Ka riga ka sani ko?
Ke yake da ikon hanawa ko sakawa, ba ni ba. Saboda haka abin da nake so in gaya miki a nan shine nan wajen an gina shi ne ko kuma an tanaje shi saboda mu ne. Saboda haka abin da nake so ki sani guda ɗaya shine idona ne yake son ganin ki, kuma sai na zo na ganki a duk inda kike.
Haka ka ce?
Eh.
Shikenan, ka tafi gida. Idan na tashi aiki, zan zo in same ka.
Kin yi alƙawari?
Ba damuwa. Kaga dai yanzu da muka zo nan gurin, ai yafi. Amma jiya kaga da ka biyo ni office, har query aka bani.
Query? Wannan ya tabbatar min da cewa wannan mai gidan naki yana son ki ne. Saboda kin ga yadda ya saka ra'ayi akan wannan magana har ya sa aka baki query, wannan ya nuna cewa son ki yake. Amma babu damuwa, wannan dama ce ta zo mana.
To yanzu ya kake so a yi?
Kin ga yanzu kamata ya yi a ce kin nemi hutu. Idan kika nemi hutu a ofis shikenan. In ya so sai mu je garinku in gabatar da kaina, tunda a shirye nake kan yi ankara mun yi aure. Kin ga akwai katanga tsakaninki da shi kenan.
Kana nufin ran Lahadi kenan?
Mu saka dai kamar Monday, saboda in kika sa Lahadi kin ga gobe Lahadi zai iya ganewa akwai wani matsala. Amma in kika sa Monday wata abin ya ɗan fara fita a zuciyar shi.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu ko?
Amin o. Yanzu kamata ya mu tashi mu ɗan je ga bishiyoyi nan ƙasan su muna ɗan hira ga koya.
Kai dai ka cika son hutu wallahi tallahi.
To ba zan so hutu ba.
Wallahi.
Allah ina zuwa, minti ɗaya.
Ina za ka je kuma?
Zan ɗauko wani abu a mota ne.
To ba damuwa.
Bai kawo komai ba ne?
Babu abin da suka kawo nan gurin.
Ai masanan nan ina zuwa. Yawwa, na musu magana.
Sannan ƙoƙari fa.
To da zan yi. Idan dai aka yi dai dole in zazzaɓi.
Ya labari to?
Ba ga labari na ba. Eh? Yawa ya isa.
Jini a hancinka.
Kyan maci amana mutuwa. Kin ci amana ta, ni ma na ci amanarki. Don haka daga ni hakki ya cancanci mu mutu. Na ce mu mutu, mutuwa za mu yi. Wannan jus ɗin da muka sha, daga ni hakki na sa guba a ciki, don haka za mu mutu. A'a, ai tuntun nake jiran ka wallahi, na zata kana ciki ne, da na kira number ka ce kana fitowa shine.
Ba shakka. Ai ina baya. Na je ina diluting wannan guban ne.
Guba kuma? To me za ka da guba haka kake wani diluting ɗin ta?
Ai wannan guban da kake gani, idan mutum ya shata zai iya samun awa 3 yana fitar da jini ta hanci, amma muddin ya wuce awa 3 zai iya rasa rayuwarsa.
To menene fa'idarta a wajen ku a matsayin ku na likitoci masu kare rayukan mutane?
Ba wani fa'ida ba ne, Turawa ne kawai suka yi ta saboda idan suna so su kashe mutum, to da sun bashi ya sha sun gama da shi kenan.
To yanzu me sunanta ko kuma ya za a yi in na je kamar misali siya in samu?
Abokina kenan. Ai ko na gaya maka sunanta ba za ka iya samu ba, saboda ko ka je ba za a siyar ma ba, domin kai ba likita ba ne.
Ai in sun san wata ba su san wata ba, tunda ina da aboki likita ai zai bani. Kaga in ya bani shikenan, sai ni ma in je in nuna ma wani.
To yanzu dai ka bari mu je dai, duk bare gagara ba.
To shikenan.
Yawa.
A ranka ya daɗe. Don Allah a yafe min. Na gane na yi kuskure, na tabbatar da kuma kuskure na.
ASP Fatima, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Kuma na yi magana da likita, ya gaya min wannan gubar da kika sha ba za ta miki illa ba. Saboda daman ita sai mutum ya yi awa 3 da ita tukunna take wa mutum illa. To Allah ya taimaka, ba wani illa da za ta miki.
Amma kana nufin an tabbatar da cewa Awaisu ya mutu?
Ƙwarai da gaske ya mutu.
Ina da tabbacin ya mutu. Akwai wata magana da na daɗe ina so in gaya miki, kuma ba wani abu bace. Ni dai matata Allah ya mata rasuwa. Kuma duk ranar da aka kawo ki ofis ɗin nan nawa, na ji ina son ki. Amma sai na fuskanci wannan yaron ya ɗauke miki hankali, shi yasa na yi baya da tawa soyayya.
Yanzu kana nufin za ka iya aure na kenan?
Kwarai da gaske, me zai hana? Ai amincewarki kawai nake nema. In dai kin amince, kuma tsakanina da Allah nake son ki. Tunda matata Allah ya mata rasuwa.
A yau ne nake so in tabbatar miki da cewa soyayya tsakanina da Fati mutuwa ce kaɗai za ta raba.
Ai da man soyayya da ke tsakanina ni da kai, mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Amma me yasa ka min irin haka?
Kina ganin akwai abin da ya fi zuciya nisa?
Gaskiya babu.
To zuciyata ce wani nisan kiwo, sai ta hango wai a ce wannan zoben da na sa miki a cikin nan a ce guba na sa miki sai kika sha. Wai zuciyar ta ba ta tsaya a nan ba, kin fahimta ai, sai ta tafi. Wai sai na yi tunanin saka gubar har ta janyo da na yi sanadiyar rayuwata, ke kuma an roshin ɗinki a asibiti an dakatar da gubar. Kin san me ya faru? Kin ɗan samu wayansu ciwuka a cikinki kuma DPO Kamis ya aure ki, kin ci gaba da aiki.
Forget about this. This is an imagination. Ya saka dinga faɗin irin wannan magana? Ai tsakanina ni da DPO Kamis babu soyayya. Ka daina tunanin haka tsakanina da ni da shi. Saboda babu soyayya tsakanina da shi. In har akwai soyayya, da ko tuntuni mun yi ta.
Shikenan tunda kika faɗa haka, amma abin da nake so ki sani shine zuciyata ce take hango haka, amma tunda kin ce a bari an bari. Ni da Fati ba mutuwa ce za ta raba.
Kai na Fati ne, da kai da Fati babu rabewa.